بسم الله الرحمن الرحيم.
Sai wannan shi kuma da yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ta Allah ya saka da alkhairi. Ya ce da ni na kasance ɗan shi'a ne, amma yanzu Allah ya gwada min gaskiya, na dawo tafiyar sunna. Ya ce to yaya zan yi da tsinuwa da kuma la'antar da muka yi wa sahabbai, ko ya ce da na riƙa yi wa sahabbai da matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kamar suna na Aisha da Hafsa da Abubakar da Umar da Uthman da sauransu. Ya ce Allah ya ƙara musu yarda. Ya ce da kuma shahidi insha Allahu Malam Ja'far Mahmud Adam. Ya ce to yaya zan yi su yafe mun bayan gashi ba su da rai, sannan kuma kai ma ka yafe mun zagin da na yi maka. Sannan abu na gaba yake cewa ina da karatu na Bughyatul Mushtaq amma MP3, yaya zan in samu littafin? To muna maka murna ƙwarai da gaske da Allah ta'ala ya ceto ka ya kuɓutar da kai daga wannan tafiya, tafiya wacce take bakar tafiya ce ƙwarai da gaske, mai munin gaske. Duk tafiyar da zaka sa kullata da gaba da kiyayya a cikin zuciyarka ta wasu bayan Allah irin wannan, to abu shakka wannan halaka ce, halaka ce. To duk mutumin da Allah ta'ala ya ceto shi daga wannan sai a yi masa murna, taya shi murna, kuma a roƙi Allah ya bashi sabati, ya bashi jajircewa da kafewa da tsayawa akan tafarkin gaskiya har lokacin mutuwa. Maganar waɗanda ka zazzaga, ka zage su ne a bisa tunanin cewa abin da kake yi addini ne, kuma yanzu ka gane ka tuba. To duk wanda yake kan wata hanya mara kyau ya tuba, shi Allah zai karɓi tubansa. Wanda suke za su haɗa Allah da wani wajen bauta, ko su ce Allah yana da ɗa ko Allah ɗayan uku ne, kaga zaginsa suke yi. Wanda ya zo a cikin hadisi ce ɗan adam yana zagi na kuma bai dace ya zage ni ba. Haka ya zo a cikin wani hadisi kursi, ce ɗan adam yana zagi na ko bai kamata ya zage ni ba, yana cewa ina da ɗa ina da mata. To amma duk da haka Allah cewa afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, yanzu ba za su nemi Allah ya gafarta su tuba ba, su nemi Allah ya gafarta musu ba. A shaida za su tuba su nemi Allah ya gafarta musu, Allah zai yafe musu. To ko da mutum wani abu ya riƙa bauta ba Allah bai tuba, Allah yana yafe masa abin da ya yi. Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Kace ya ku waɗanda suka cuci kansu ta hanyar laifuffuka da saɓan Allah, kada ku fitar da rai da tsammani daga rahamar Allah. Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya, wato yana karɓar tuba ga wanda ya tuba. Abinda mutum yake ya tuba, to Allah yana gafarta masa gaba ɗaya. Wannan ayatul tauba ce, ba ayatul istighfar ba. Anan gafara ana nufin tuba. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an ay liman taba. Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya ga wanda ya tuba. Inna huwal ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne ko mai yawan jin kai ne. Saboda haka duk abin da mutum yake yi in ya tuba ya koma ga Allah, at-tawbatu tajibbu ma qablaha aw al-islamu yajibbu ma qablahu, ta'ibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lah. Mutumin da zai yi tuba to zai zama kamar wanda bai yi ma laifi ba. Saboda haka wannan ba zai cutar da kai ba insha Allah. Ka ci gaba da yi musu addu'a, kana wato neman musu rahama ta Ubangiji, sannan ka ci gaba da yada falalarsu kamar da yadda kai ta yada maganganu na karerai a game da su, to kuma yanzu duk inda ka shiga kai ta yada falalarsu da darajarsu da mutuncinsu. Wannan zai zama insha Allah ya kankare maka abin da ya gabata na abin nan. Kuma mu ma da ka zage mu duk mun yafe, daman kuma mu tuntuni ma mun ce mun yafe, mun riga mun yafe tun ma ba a yi ba, wanda ma bai yi ba mun yafe masa koda yayi nan gaba. Bughyatul Mushtaq, Bughyatul Mushtaq zaka same shi a littafin, zaka same shi a kasuwar Kurmi. In ka je kasuwar Kurmi, kantin wani da ake kira Hamza Abubakar, zaka samu littafin insha Allah.